Murtala Sule Garo, ana sa ran a gobe Litinin 27 ga watan Afrilu shekarar 2026 nan za a gabatar da sakamakon tantance shi da tsefe shi da kuma bayyanarsa a gaban Majalisar Dokokin Jihar Kano, bayan mika sunansa da gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf yayi a matsayin wanda ya zaɓa ya kasance mataimakin gwamnan jihar Kano. Murtala Sule Garo, wanda jarumi ne a siyasar Najeriya da ma jihar Kano, rahotanni sun tabbatar da cewar ya bayyana a gaban majalisa kuma ta tsefe shi, ta tantance shi. Sakamako ake jira da ake sa ran majalisar za ta bayyana a gobe Litinin. Mu waiwaya baya kaɗan. Murtala Sule Garo ya yi gwagwarmaya a siyasar jihar Kano a shekarun baya da suka gabata. Yana cikin jerin mutane uku zuwa huɗu da za a iya lissafawa 'yan gaban goshin dukan ƙirji na tsohon gwamnan jihar Kano ta Abdullahi Umar Ganduje. Misali, Jan Zakara, wato Baffa Babba Ɗan Agundi da ake masa laƙabi da Jan Zakara Toshe a Kurki, na gaban goshin tsohon gwamna ne Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Muhammad Garba shi ma yana cikin jerin wanda za a lissafa na gaban goshin tsohon gwamnan Kano Ganduje. Murtala Sule Garo yana cikin jerin waɗanda za a lissafa na gaban goshin tsohon gwamnan jihar Kano. Ali Baba a gama lafiya, ba iya su kaɗai ba ne, akwai wasu da dama 'yan gaban goshin tsohon gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wanda a zahiri ake ganin aikinsu a aikace a siyasar jihar Kano shekarun baya da suka gabata. Ana kyautata zato da sanya ran Murtala Sule Garo zai ba da ma'ana a wannan kujera ta mataimakin gwamnan Kano da gwamna Abba Kabir Yusuf ya zaɓe shi a wannan matsayi da ake kyautata zaton daga yanzu zuwa 2027 zuwa abin da ya sama zai ba da gagarumar gudunmawa a matsayinsa na mataimakin gwamnan jihar Kano, duba da tarihin siyasarsa da kuma tarihin abin da ya aikata a siyasance. Ku biyo ma kashi na gaba, na bar ku lafiya.